Takari Takari kashi na 8, Zainab Idris Makawa. Cike da ɗauki nake so sai na ga waɗannan baƙin nan wadda kowa yake ta rawar ƙafa a kansu saboda zuwansu, wadda har mai gidan namu da muke yi ma aiki yana rawar ƙafa. A littafi da ya gabata, wato Takari kashi na 7, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 8 in za mu ci gaba da labarin. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To shi kenan, me kuke tunani zai faru kenan? Muna nan dai a cikin littafin Takari, Zainab Idris Makawa, marubuciyar littafin Tarko da Mijin Buzuwa. To wannan ɗin ma ita ce. To shi kenan dai. Mutumin da ko kallo mutum bai ishe shi ba, da wuya ma ka je yana magana da wani a gidan in ya zo. In ya zo ɗan dama dama Almustapha shi ma ba wani dogon magana suke yi ba. Duk girman gidan nan nasa, sai da hayaniyar isowar bakin nan ya ruɗe gidan don murna da kuma dararrakunsu irin na yaushe rabo. Suna shigowa muka dinga kai musu gaisuwa, ana amsa mana da Larabci, don ina ganin ba su ga alamar mun iya Hausa ba ne saboda yanayin shigar mu. Wata 'yar tsohuwa daga cikinsu ne ta fi ɗauke mini hankali, yadda na ga kowa na haba-haba da ita. Almustapha ya sa an kwashe musu kayansu zuwa ɗakunan gida. Abinci muka gabatar musu, suna gama muna gamawa ko sai wurin kwana aka fara kai komo inda sai za su sauka a gidanmu. Haka muka taimaka musu muka gama komai zuwa masaukinsu. Duk wannan ɗawainiya da muke yi da baƙi, mai gidan yana nan gaban wani desktop ɗin shi da ke falo kamar ba shi ke da baƙin nan ba. Yana kallon movement ɗin kowa daga cikin 'yan aikin, amma a zahiri za ka ɗauka aiki yake daga zaune, sai dai ba aiki yake yi ba. Babu abin da ya fi bani sha'awa kamar yadda 'yar tsohuwan da aka fi so da ita, wacce za ta iya kai shekara kusan 80 da wani abu a duniya, saboda duk abin da take yi hankali na yana nan, abin da nake hankali na yana gurinta. Duk motsin da za ta yi sha'awa yake bani. Gata gata da faɗa da masifa irin na tsofi, amma burge ni hakan yake yi. Zuwa ne na kira Ruƙayya don ta zo ita ma ta ga 'yar tsohuwa mai ƙoƙari, kamila, mai yawan ibada. Mun ke mun ɗan ɗage labule ne muka ɗan leƙa ta. A zaune take a ɗakin da aka yi mata masauki a gidan, da alama tasbihi take yi a zaune don bakinta motsi yake, ga tasbaha a hannunta. Muna nan a laɓe a bayan labulen da muke leƙenta, muna ɗan hira, muna dariya a hankali. Komai nata ya burge ni. Na ce da ma a ce wannan tsohuwar kakata ce mana, wallahi Ruƙayya da na ji daɗi sosai. Zan so ma a ce ina da ƴan uwa haka ba kaɗan ba, da kullum ina tare da abina ina ba ta kulawa. Ko ban waiga ba, na ji kamshin turaren shi wadda ya buɗe mana hancinmu. Hakan ne nuna min cewa mai gidan na gurin da muke laɓe. Da sauri na sake labulen nan a hankali inda muke leƙe. Na yo bayana da niyyar in gudu, sai kawai na ji na yi karo da ƙafar shi. A hankali na ɗago kaina na kai duba na gare shi, fuskan shi a ɗaure murtum. Muka ɗan zagaya ta bayan shi za mu wuce sumui sumui. Ashe duk abin da muke faɗa yana tsaye a bayan mu, hannayen shi cikin aljihun wandon shi, ya zuba mana ido har muka ɓace mai. Bayan ya bi mu da kallon mamaki, a zuciyar shi ne ya ce, me waɗannan yaran suke nufi? Suna nufin ba su da kowa ne ko kuma menene? Lallai zan samu lokaci na ji labarin su. Ya ɗan leƙa domin ya ga me muke kallo wurin tsohuwa, sai ga zaune take tana ibada. Murmushi ya ce, mai ran ƙarfe kenan hajiya tsohuwa. Ba ita ba, yarinya tsohuwa mai yawan ibada, hajiya mama. Domin ya san kuwa wannan zuwa da aka yi da ita don shi ta zo, tunda Abba bai faɗa mai da ita za a zo ba da fari, saboda aiki dai mun makara ba mu je gida da wuri ba a wannan rana. Almustapha ne ya sa direba ya kai mu gida dan dare yayi ana iya kama mu. A hankali muka shige gidanmu gami da sallama, muka iske kowa na harkan gaban shi. Takalma muka cire a wurin gefen da muke ajiye namu. Niyya ta kawai na warware ne a hankali domin na ɗan sha iska a jikina. Daga gani dai Hakan muka kasance. Daga ni sai yar wata wando da riga wadda ta matse min jikina kamar ɗiyar Larabawa. Kaina yana kulle da ribon, shi ɗin ma na warware shi domin na samu sa'ida na huta tun da a gida nake. Na kai kallo na ga Sukaina, ina tambayar ta Hajiya fa, ta ce mini ita bata ganta ba tun da ta dawo. Na zaro ido ina kallon Sukaina, don ai wannan rashin imani ne, ko banza Hajiya ce silar zuwan mu wannan ƙasa. Ina ga mutunci, ai dole ne a mutunta ta. Ɗakin na faɗa da sauri, a kwance na samu Hajiya jiki ba ƙwari. Da tashin hankali na tambaye ta ko ta sha maganinta. Ban tsaya jin amsar ta ba, na yi waje da sauri, na haɗo mata ti mai kauri da ruwan ɗumi, na jona mata ta yi wanka, na bata magani ta sha. Tun da safe da muka tashi na ƙara haɗa mata abin kari da maganinta. Na ce wa Ruƙayya ta tafi, ni ba zan samu zuwa yau ba. Hajiya ta ce mini in tafi, ai ta ji sauƙi, ba damuwa. Na tafi ba don raina ya so ba, don gaskiya na so na kula da hajiyarmu sosai saboda tausayi da ta bani, don kuwa ina jin wani yanayi kamar na ɗauke ta. Wannan kenan. Muna isa tun da safen nan muka haɗa musu abin karyawa kamar irin na mutanen Najeriya mu. Bayan komai ya kammala ne muka jera musu a dining table. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta fito ta ce mana wai ba za ta iya cin abincin mu ba, wai akwai warin tafarnuwa a ciki da yawa. Duk da na san cewa ba mu sa tafarnuwa ba a girkin mu, saboda wannan dattijuwar matan da muke aiki ta faɗa mana 'yan Najeriya ba su son tafarnuwa, don haka kada mu yi girki da shi. Jiki ba ƙwari muka kwashe kayan da niyyar mu zo mu je mu dafa musu wani. Muryan mai gidan muka ji a bayan mu yana faɗa cikin Larabci mu mai da komai inda yake mu wuce, kada mu dafa wani abinci sai da rana. Za su tafi harami domin yin ɗawafi, daga can za su wuce asibiti da Hajiya Mama. Yana ma matar da muke aiki tare bayani, ya juya wurin yarinyar da ya kira da Mairo, idan abincin bai miki ba za ki iya shiga kicin ki dafa abin da kike so. Aikin dafa abinci sau biyu kawai na yi alkawari da su, babu ƙari. Ba a kowane lokaci kuka ga dama ku ce za ku sa su aiki ba, ba zai yiwu ba. In kin ga za ki iya biyan su kuɗin aikin da za su yi miki, bismillah su je su yi miki. Wani wadda ake wani irin ra'ayi ne haka? Kowa dai ya yi magana cikin serious, alamar babu wasa a zancen shi. Tsohuwan nan da take baya ta karɓe zancen da cewa ai ba su san darajar mutum ba, su sun ɗauka kowa za su iya taka shi ne su juya shi saboda suna da kuɗi, saboda rashin tarbiyyar da ba a nuna musu a gida ba. Ka san dai cewa yau 'yan aikinsu kamar bayi suke a wurinsu, saɓanin nan da komai a ƙa'ida ake yin shi. Daidai lokacin da na iso bakin teburin cin abincin kenan, ina ƙoƙarin taimakawa tsohuwan nan don ta zauna. Plate na ɗauko mata, sai kuma nake tambayar ta cikin Hausa me za a zuba mata. Kallon gefen da Ahmad yake ta ce mai, ni fa bana jin Larabcin da wannan yarinyar take min. Tsohuwa, ai da Hausa take miki magana ita ɗin ma, in ji Ahmad. Cewa ta yi me zaki ci a zuba miki? Murmushi na ɗan yi kaɗan, fararen haƙorana suka bayyana waje. Bayan na zuba mata ne na bar dining ɗin don na ci gaba da aiki na, don dama don jin domin tsohuwan nan ne na je kusa da ita. Kallon mamaki ya bene da shi. Ina wucewa na ji tana faɗin, ita wannan ɗin ita ma 'yar aiki ce haka? Bai ba ta amsa ba, sai mai ruce ta ce, ai tun da kika ganta tana aiki a nan, ke ma dai kin san 'yar aiki ce, wataƙila a nan aka haife ta ma. Ɗakin 'yar tsohuwan nan na shiga na gyara mata ko ina tsaf tsaf, na ga tamkar ma bata ɓata ba, amma dai haka na gyara ko ina, na sa turare, gida ya ɗauki ƙamshi. Sanyin esin da ya karaɗe ko ina na gidan ne. Ahmad ya fito daga ɗaki cikin shirin fita, zallabiya ya sa mai laushi da sulɓi, kanshi da 'yar ƙaramar hula farasal irin ta Larabawa. Sajen shi ya kwanta lub a fuskan shi kamar shi yayi kansa, hannun shi riƙe da makullin motar shi. Tsakiyar falo ya tsaya yana ba wa Almustapha umarni ya kula da komai yadda ya kamata. Da mahaifin shi suka fito tare da Hajiya Mama, su ma cikin shirin fita. Tana wani yatsa na fuskanta kamar wacce gidan bai mata ba. A zuciyarta kuwa mamaki take na irin canjin da ta gani ga Ahmad, buɗi da arzikin da yake ƙara taso ma yaron nan kamar ya fi kowa iya karatu. Ta san duk yadda aka yi Alhaji dai idan zai mata rantsuwa bai da masaniyar komai game da sana'ar da Ahmad yake yi, ba za ta yadda ba. Ba wai ta yadda ba ne da abin da ya faɗa mata, kawai dai babu yadda za ta yi ne, tana jira su koma gida ne a san yadda za a yi gaskiya. Tsohuwa ake jira ta fito su tafi, ta ce ita fa ba za ta je ko ina ba, su tafi kawai don ita ta gaji, sai gobe za ta fita.
A haka suka tafi ba tare da ita ba. Hankalin mai gidan bai kwanta da barinta a gida ba, ya san dai da wata a zuciyar tsohuwa. Suna wucewa ni ce ta farkon da na fara zuwa wurinta. Ina ɗan tambayar ta a hankali tana bani amsa. Na ce mata, Najeriya akwai nisa ko? Ta ce mini eh. Kina son zuwa ne? Na ba ta amsa da eh. Dariya kawai ta don ita ta ɗauka ni haihuwar Saudiya ne, ban san Najeriya ba. Kafarta nake ɗan mammatsa mata, na ce ina mata zuwa can kafarta inda na ga kamar suna ɗan mata ciwo. Fita ne zuwa wurin mama mai aiki domin na ga tana yawan shafa maganin ciwon ƙafa, wadda na ɗan tambaye ta, ta ce mini, me zaki yi da shi? Man zaki ne da na jimina take shafawa. Na karɓo na zo na shafa ma wannan tsohuwa, na dinga mata massage a jikin ƙafarta a hankali. Kafin wani lokaci bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Na rage mata ƙarfin AC, na ja ƙofa na fita. Sai da ta yi bacci sosai ta tashi, na haɗa mata ruwa ta yi wanka. Tana fitowa na kawo mata abinci har ɗaki. Miyan kaza da dankalin turawa ne da cabbage da sauransu. Yadda za ta iya cin fresh milk a kofi, za ta iya komai. Ba wani mai sanyi ne sosai ba. Ta ji daɗin wannan kula da nake mata a wannan rana. Ahmad ba su dawo ba sai 8 na dare. A lokacin kuma hankalina ya koma ga Hajiya. Ina so na koma na duba jikinta in ji yadda take. Gashi masu gidan ba su dawo ba, kuma ba za mu iya wucewa mu bar tsohuwan nan ita kaɗai ba, don jin da nake da ita kamar mun daɗe ne. Ita kuwa kallo na take yi ina ba ta mamaki. A zuciyarta take cewa wannan yarinya ƙarama ta san ayyuka haka, ga wayannan manyan 'yan matan da mama ta ɗauko ko ruwan shayi ba su iya dafawa ba, ina in ji ta. Gashi kuma don samun guri irin na mama wai har za ta ce sai an zo da su umura, duk da ta fahimci wayon zuwan nan da aka yi da su don Ahmad ɗinta ne kawai saboda Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna cikin littafin Takari kashi na 8. Yawan maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450 yana da matuƙar amfani a gare mu ‘yan uwa. Ko da yawan lazamtar shi ne yana da amfani, ba sai 450 ba ko kuma wani abin nan. So don haka mu kasance kullum cikin masu yawaita ambatan Allah. To shi kenan. Sai da na gama lalurar hajiyan mu tukunna sannan na shirya zuwa gidan aiki na cikin sauri da fargaba. Cikin sauri nake tafiya don na san yawan kan dai na makara. Almustapha mugu yana iya korata ko ma ya min wani sabon wulakanci don na ga alamar bai da imani sam. Kawai dai na san ni kan yau dai sai dai gyaran Allah. A hankali na tura gate ɗin don kada a ji ƙaran shigowa ta. Ina buɗe gate ɗin gidan na ga masu gidan a tsaye sun ana musu lodin kayansu. Daidai wurin da ake fakin na motocin gidan, ƙaran buɗe gate ɗin da na yi ne yasa duk suka waigo gare ni. Lokaci guda kowa yake kallon ƙofar shigowa domin ganin wa ke shigowa. Daga inda nake tsaye, alaman gaisuwa na ɗaga musu daga nesa kaɗan, sai kawai na ji Alhaji Lawan Zanna ya kira ni da hannu alamar na zo inda suke. A hankali na tako na iso gurin da suke da ladabi na gaida su. Ya nuna min Hajiya tsohuwa da hannu yana min alamar na je gurinta. Gurinta na je ba tare da na san inda za mu je ba, na ga kawai an buɗe min ƙofar mota da alamar na shiga. Babu musu ko tsoro a zuciyata na shiga, sai da na zauna da kyau na lura ashe ba ni kaɗai ce ba a wurin ɗin, har ma da Rukayya a cikin motar da mama mai abinci. Kusa da kai kusan duk mutanen da suke wurin kaɗan aka bari. Tafiya muka yi mai nisa domin a zatona wani unguwa za mu je, sai na ga ana tafiya kawai. Motar mu bai tsaya ko ina ba sai birnin Madina, a ƙofar wani gida haɗaɗɗe wadda idan na ce zan tsaya muku faɗan kyan gidan da fasalin shi ƙauyenci ne. Kayan da aka dinga shiga da su cikin gidan da muka zo ɗin ne a wannan lokacin na tuno da cewa tafiya muka yi fa kenan, kuma gashi ban faɗa ma hajiyan mu ba, wacce na bari a cikin wani hali. Shiru na wani lokaci, na shiga damuwa har ma ban iya ɓoye damuwar da na shiga ba. Ji na an dafa kafaɗata ta baya, ta juyo da ni a hankali muka fuskanci juna. Ruƙayya ce ta san na san cewa na san kin shiga cikin damuwa saboda rashin faɗa ma hajiyanmu da ba mu yi za mu tafi ba ko? Na kaɗa mata kai alamar eh, kuma gashi ba ta da lafiya. Na sake ce mata eh, hannuna yana riƙe a cikin nata take magana. Zan yi magana ta ɗaga min hannu alamar na shiru. Shirun da na yi kenan na bi umarninta, amma na bi ta da ido. Ta ci gaba da magana, Fadima, ni Ni mai gidanmu Sharif Ahmad ya yi wa maganar tafiyanmu a jiya zuwan mu garin Madina, inda na nuna mai cewa ai Hajiya ta amince sosai da maganar har ma da godiya. Ido a waje nake kallonta da mamaki. A wannan karo dai na yi magana na ce, amma kin san Hajiya na buƙatar mu don ba ta da lafiya ko? Ta ce mu kuma zuwan mu nan ya fiye mana komai daɗi Fadima. Ki kula Fadima, ki kula yau kaɗai Fadima. Tunda muka zo wannan ƙasar duk yawon da ake yi da mu, kin taɓa gani ko kin taɓa ji an ce mu zo birnin Madina inda manzon rahama yake sallallahu alaihi wasallam mu yi ziyara? Na girgiza kai a hankali alamar a'a. To wannan dama ce kaɗai da Allah ya ba mu domin mu ziyarci ma'aikin Allah mai rahama da jin ƙai. Jin hakan da na yi mun zo garin da annabi yake, zuciyata ta yi sanyi ta yi daɗi matuƙa. Sai na manta da komai da kowa. Kawai na ga me muke jira ma ba mu yi ziyara ba tun yanzu. A gidan inda aka sauke mu, ɗakin mu guda, Hajiya tsohuwa da mama mai aiki kamar yadda Hajiya tsohuwa ta buƙata a mata. Ta fi so a haɗa ta da mu domin za ta samu abokan hira. Sai da muka yi abinci, muka yi wanka da aka shirya, muka gama komai kafin mu iso gurin ɗin. Dan an yi komai, dan inda muka iske ma akwai masu aiki amma namiji ne. Mun shirya tsaf, sai dai kayan da na zo da su ne suka na ƙarasawa. Na san cewa ban zo da kaya ba. Rukayya ne ta jefo min dogon riga baƙi mai ruwan duwatsu na blue, ruwan duwatsu blue da ɗan gyalen da zan rufe fiska na. Da yake mun san yadda ake shirin, kafin ka ce menene mun fito tsaf, za ka ce mu ɗin ma 'ya'yan masu kuɗi ne. Muna falo kuwa mai roce tana ganin mu ta ce ita ma sai dai mu mata dressing irin tamu. Hakan kuwa muka mata da ita da 'yar uwanta Jamila, inda muka fita masallacin Annabin Rahama baki ɗayan mu. Gidan kuwa ya zamana sai Hajiya Mama da take shan ƙamshinta kamar yadda take yi a kullum. Idan ka kalli fuskanta babu daɗin gani, ba ta dariya ko kaɗan. Ga ta baƙa ce wuluk, doguwa, ƙarfaffa, ga izza da tsiwa da isa kamar wata 'yar sarautar Kano. Ashe dai haushin Hajiya tsohuwa take ji mama take yi, don ta ce sai an zo da 'yan aikin gidan nan, gidan da suke Makka zuwa Madina. Don me Hajiya za ta dinga jawo 'yan aiki a jikinta suna shiga mutane har haka kamar 'yan gida? Ita san bata yarda da wannan aƙidar ba. Masallaci muka nufa baki ɗayan mu, sai da muka je duk wani abin da muka je kuwa. Allah sarki. Mun yi komai ne dai ban ga Sharifuddin Ahmad a cikin mu ba. Almustapha ne kaɗai a cikin mu. Wato Ahmad bai zo ba ne? A cikin masallacin Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam muka yi sallar la'asar tare da dandazon jama'ar da suke masallacin. Mutum zai ɗauka cewa a lokacin aikin hajji ake yi, amma ina wannan cikan da aka yi. Kai Allah Ubangiji, mun gode maka da ka yi mu a musulmai har muka samu wannan falala na ziyartar manzon rahama. A haka muka bi sahun jama'a inda aka yi sallar jami'i da mu. Bayan idar da sallah cikin jam'i ne muka tashi a group zuwa ziyarar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ga jama'a a wannan ranar kamar ranar bikin Madina. Kamar bikin jama'ar Madina aka taru a wurin. Duk wannan cikan da aka yi da rintsin da rutsin da ake yi, ina makale da hannun Hajiya tsohuwa gam a nawa. Abin da ya faɗo min a rai shine hiran Hajiya Laila da Hajiyar mu a Makka lokacin da ta dawo wani ziyara da ta zo Madina, suna hira, ni kuma ina ɗaki ina jin su. Wannan hiran su ne zo min a zuciyata kamar yanzu aka yi shi. Misalin da ta dinga yi ne ta dinga bi, sai kuwa gashi ina cikin sauƙi a cikin misalin da ta dinga yi ne na rinƙa bi ne ma, sai gashi a cikin sauƙi mun shigo ƙofar Rauda. Da sallama muka shiga ciki. Wani irin sanyin daɗi da ni'ima ne wadda ba mu taɓa jin kamar shi ba, ban taɓa jin kamar shi ba a rayuwata ya sauka a jikina. Nan muka yi sallah na sallar nafila raka'a biyu a daidai setin gate, a setin green carpet ɗin nan da yake nan seti da kabarin annabinmu. Muka ƙara godiya ga Allah da kuma annabinmu. Mun jima muna addu'a, mun gaida masoya da kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke tare da shi. A hankali na ja hannun Hajiya tsohuwa domin mu bar wurin kafin 'yan bagaladi su zo su ce mana mu fita, mu fita. Muka fita ta wani ƙofa mafi kusa. Tafiyan da muka yi kaɗan ne mai sassauci, sai gashi wurin Hajiya Mama, don dai kawai ta san cewa mu ɗin 'yan gari ne sosai. A haka muka yi ta ziyara wurare-wurare yadda ya dace, wuraren tarihi.
Duk inda za mu je ina tare da Hajiya Tsohuwa, na zamo kamar ni ce idonta. Mun saba da su Mairo sosai, mun kai su wurare sosai, mun je wurin sayayyan ƙananan kaya, muka fita tare, mun yi hotuna ba kaɗan ba da su. Alhaji Lawal Zanna ya ba mu kuɗi a tare da su, inda Mairo da Jamila kowa ya je ya saya abin da yake so, mu ma ya ba mu namu kafin mu koma Makka. Cikin dare Sharif ya zo ya sauka birnin Madina daga Riyadh. Ashe ya je wani aiki ne a can kamfanin su na Riyadh. Ya biyo jirgi ne don akwai likitan da za su gana da shi da alhajin shi a gobe da safe. Zuwa jibi kuma za mu koma Makka. Wani shago muka shiga na sayayya inda muka je komai komai na garin Madina, abin dai daban ne. Sai da suka saya, wai an ce musu ya fi kyau da qualities. Hajiya Tsohuwa ma sai saya mata kaya aka yi a wannan shago. Da za mu fita ne kuwa a muka sayi kayan motsa baki da na shaye-shayen gungumi. A ɗakin mu muka yi baje-baje da kaya kala-kala. Saura na sawa kuwa Hajiya na sawa hajiyarmu yana nan a kaya, na ce ta kai tsaraba na bata nata. Sai da muka gama komai har sun yi wanka sun kwanta, na tashi ina gyaran wurin da muka ɓata na ciye-ciyen da muka yi. Mara na ya ɗaure mini, da ƙyar na iya ɗaga ƙafata ina daga inda nake tsaye. Ina nan a tsaye sai da na ji ya lafa min, na ci gaba da aikin da nake. Ciwo sai gaba-gaba yake yi mini, bacci ne ya ɗauke ni. Na farka a gigice da wani irin ƙugi da nishi mai ƙarfi. A cikin bacci na ji Hajiya da Rukayya sun farka a razane. Amai na kama sheƙawa. Marana ya ɗaure tam. Ban san lokacin da na fara mulmule a ƙasa ba kamar maciji. Ga amai da na yi, Rukayya ne ta sa ihu saboda ruɗewa da firgita. Duk a iya zaman mu ba taɓa ciwo irin wannan ba. Abin da zan iya tunowa dai shine abin da Hajiya ke tambaya na me ya same ni. Ihun da nake yi ne yasa suka fito a firgice tare da tambayar su abin da ke faruwa. Mai rufe ke faɗin ƙaramar yarinya ne da aiki mai aikin nan ce za ta mutu, take faɗa musu. Daidai lokacin da Sharif ɗinmu wato Ahmad ya fito ɗakin shi da jallabiya mai ruwan milik da buɗaɗɗen hannu kamar banga. Da sauri ya faɗo ɗakin shi da Almustapha, inda kusan lokaci guda suka shigo. Hajiya Mama na zuwa ganin halin da nake ciki ne ta fara magana, ga irin ta nan an jawo wa mutane magana. Yanzu idan ta mutu a hannunmu dole hukuma su tuhume mu. Za ta ci gaba Alhaji Zanna ya ɗaga mata hannu tare da cewa, "It's okay, please. Ki bar mu mu ji da abin da ke damun mu. In baki san kaddara ba, mu musulmai ne mun sani. Idan Allah ya ce a hannunmu za ta mutu, babu makawa za ta mutu a gurinmu. Kin ga yadda kaddara ta kasance, za ki zo kina mana wani yanayi. Yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau shine imani cikarta. Fatan mu Allah ya bata lafiya." Ta yi shiru ba dan taso ba. Sharif ne yana duba yanayin da nake ciki ya zaro ya shi ya kira wani likita. Ya mai bayani, likitan ya ce a kawo ta asibiti yanzu zai fi. Almustapha da ya ji ƙarshen wayan ne yunkura sai ya ɗaukin. Sharif ya daka masa tsawa ya ba shi guri da kakkausan murya, sai da kowa da ke falon ɗin ya kalle shi da firgita. Hannun rigansa kawai ya jawo wuri guda. Ɗauka ɗaya ya mini kamar wata 'yar wata 4 a hannun shi. Da sauri yake tafiya da ni bayan mota, ya sa ni ya ja mota yana waigen bayan shi don ganin yanayin da nake ciki. Sultan Abdulrahman Specialist Hospital ya kai ni. Muna zuwa wani kati ya ciro daga aljihun shi ya miƙa wa wani Balarabe da ke gaban kwamfuta. Sai da ya sa katin kuwa ya ɗago kalli Ahmad da kyau. Sai ga ya kira cikin asibitin, aka zo da keken ɗaukan mara lafiya aka ɗauke ni zuwa ciki. Wani irin ƙugi nake yi. Likitoci uku suka dukufa a kaina, duk abin da ya kamata su mini sai da suka min. Tsawon lokaci suka ɗauka kafin su fito da ni. Babban likitan ya kira Sharif Ahmad zuwa ofishin shi domin jin bayanin matsalata. Rukayya tana bayan shi hankalinta a tashe matuƙa. Bayan rubutun da ya ne ya kalli Ahmad ya ce, ba matsala ba ne mai yawa, period ɗinta za ta fara, shi yasa ya zo mata da matsala a haka. Gaskiya hakan zai iya jawo mata matsala nan gaba, amma yanzu mun ɗora ta a hanyar da ya dace kuma za mu ba ta magani don ta kula. Za ta kai kwana 3 a nan kafin mu ga yadda jikinta zai kasance. Idan bai karɓe ta ba maganin, sai a canza mata wani magani. Tana yawan shan zaƙi, wadda shine ya ba da gudumawa wurin blocking ɗin hanyoyin fitowar jini daga jikinta. To don haka ta rage yawan shan zaƙi. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Takari Takari. Wadatar zuciya.
Ta tabbata ga mutumin da a kullum yake godiya ga Allah akan kowace baiwar da Allah ya masa, komai ƙanƙantar ta, baya kai ƙaran Ubangiji Allah wurin wani halitta. Barkanmu da sake saduwa, Dan Hamza ke muku fatan alkhairi. Ga mu nan dai a dab da Ramadan. Sai da likitoci suka gama komai yadda ya kamata sannan aka gama bayani. A kwance nake ina bacci cikin kwanciyar hankali, kamar ba kamar ɗazun da nake ta gogi ba. Sharif ɗinmu Ahmad yana nan gefe guda, sai Rukayya da take tsaye cikin takura da tashin hankali tana tunanin zuwan da muka yi ba tare da sanin hajiyanmu ba. Jin muryar Sharif ɗin da ta yi ne da ita hankalinta, ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ina iyayen yarinyar nan suke?" Jin wannan tambaya ne ya sa Rukayya hawaye. Gefen ɗan kwalinta ta sa ta goge hawayen da ke fuskanta. Jin shirun da ta yi ne ya sa ya waigo a hankali yake kallon ta, ko tana jin tambayar, ko ta ji tambayar da ya mata. Ga mamakin shi sai ya ga hawaye take gogewa, ma'ana tambayar ya mata ciwo kenan. Ɗakin kawai ya bari baki ɗaya, yana ganin ba ta da niyyar bashi amsa ne. Yana batun barin ɗakin ne don jin shirun da ya yawa ne ji muryar tana cewa, "Iyayenmu suna Najeriya." Ya ƙara nanata sunan. "To wa ya zo da ku nan, sannan me ya kawo ku?" Rukayya bata ɓoye mai komai ba na labarin su ta bashi tun daga zuwan Hajiya da komai da komai har izuwa da yanzu. Duk sai da ta bashi labari tun farko da zuwan da aka yi da mu da fara aiki a gidan shi da komai. Shiru kawai yayi, shi yasa ta ɗaga kanta ta dube shi, ta ga tunani yake shi ma. Abin da ya faɗo mai a rai da ta fara bashi labari shine son kuɗin da mutanen yanzu suke da shi da zai sa a sake yarinya kamar wannan har izuwa wata ƙasa. Yanzu wai me suke so kenan a matsayin neman kuɗi? Ɗiya mace ba abin yin sakaci ba ne bare ga tarbiyyanta. Ya tuno da lokacin da ya zo karatu farko a ƙasar Saudiya, inda aka yi kes da wasu mutane a ƙasar nan, 'yan ƙasan Kamaru, inda wani ya zo da yara maza matasa ya sa aka sare ma wasunsu hannu saboda su dinga bara suna samo kuɗi, wadda yin hakan ba bisa ƙa'ida ba. Guda daga cikin yaran ya samu matsala ta kai ga an kai shi asibiti. Nan aka yi bincike aka fahimci gaskiyar magana. Daga wannan lokacin ya tsani duk wani mai irin wannan hali na bautar da yara ƙanana, wadda akasari mutanenmu baƙaƙen fata ne suke wannan ɗabi'a. Baya son ya ga irin waɗannan mutane na wulaƙanta masu neman kuɗin nan, ko da a hanya ne. Duk hakan abin kunya ne a ce mu muka fi kowa wulaƙantar da kai a ƙasa mai tsarki. Zuciyar shi tana masa ƙuna. Ya bar asibitin zuwa gida saboda gari ya soma wayewa. San kuma zai kai Alhaji ganin likitan shi da yake zaune a nan birnin Madina. Wadda saboda ganin likitan da ya zo garin Madina da shi da Hajiya Mama, saboda samun sauƙin da yake cikin komai. A gefe guda ko ban farka daga baccin nan da nake yi ba hankali kwance. Ruƙayya yana gefe na. Tunda na kwanta bacci ban farka ba, awa 7 ina ta bacci saboda alluran da aka yi mini don na huta. Sharif ɗinmu zuwansa biyu ban farka ba. Sannu a hankali na motsa kaɗan, na ƙara motsawa, duk da dai jikina bana jin ƙarfi saboda nauyin da ya mini. Na ƙara gyara kwanciyata daidai lokacin da idanuna suke rufe har yanzu. Muryar Ruƙayya na ji tana min sannu da jiki, tana gyara min kwanciyar da na yi. Na buɗe idona na ga Ruƙayya zaune kan wani kujerar roba blue kalar na asibiti. Na fahimci cewa a asibiti nake. Na ɗan gyaɗa kaina na gyara a hankali. Ina jin daɗin kwanciyar nan da na yi. Hakan ne ya bani damar komai na nutsuwa. Na ƙarewa ɗakin kallo a kwance tsaf. Turo ƙofar da aka yi ne muka kai kallon mu ga ƙofar baki ɗayan mu domin mu ga mai shigowa. Su biyu ne suka shigo ɗakin, Sharif ɗinmu Ahmad da Almustapha, hannu Almustapha riƙe da kayan abinci. Dab da gadon da nake kwance ya ajiye a saman wani durowar da ke gefen gadon majinyata. Ina ganin shi na kau da kaina gefe ba tare da na kalli inda yake tsaye ba, saboda ba zan manta da zafin marin da ya mini ba a Makka. Daga taimako sai mari. Shi kuwa Sharifuddin yana riƙe da ledodi farare masu tambarin asibiti guda uku a hannun shi, magani ne a ciki, guda kuma kalan pad ne har leda huɗu a cikin leda guda, sai kuma ƙananan kaya masu kyau da quality. Ajiyewa ya gefe inda Rukayya take yana mata bayani ba tare da ya kalli inda nake ba. Almustapha ne ya bar ɗakin don ya lura ina fushi da shi har ma yanzu, yana gudu kada Sharif ya ji cewa ya mare ni shi ne kawai. Ba tare da ya kalli inda nake ba yake cewa, Rukayya ta tada ni zaune, ta kai ni bayi, ta gyara min jikina, ta koya mini yadda ake yi idan ana period, saboda ya fahimci ban san komai ba game da al'adan da na fara. Ta bani abinci, bayan na gama ne nurse ta zo ta bani magani na sha. Ba bai tsaya ba, shi ma ya fice daga ɗakin. Yana fita Rukayya ta kira sunana, muka fuskanci juna. Nan dai Rukayya ta yi mini bayanin yadda zan gyara jikina da kuma abin da ya kamata na riƙa yi da abin da mace za ta yi idan tana period. A lokacin na fahimci halin da nake ciki, kunya da nauyi ne ya kama ni saboda zuciyata ta raya mini kowa na gidan ya san abin da nake ciki. A bakin gado na zauna na ci gaba da tunani na wasu irin halayya, ashe dai irin abin da su kai na da Mari suke yi, har ma da antina Rukayya suke cewa lokacin suna cewa sakaci nake cewa kai sakaci da ibada suke yi. To ni ma dai gashi sakaci da ibadan ya zo kaina. To wanda duka duka hakan yasa nake cewa alhamdulillah, a nan zan dakata. Mu je zuwa littafi na gaba, wato kashi na 9, wadda shi ma tare suke. Sai mun haɗu.